Sai malam ya ce mana alhamdulillahi rabbil alamin. To wancan bismillahir rahmanir rahim malamai suna kiran shi al-ibtida'ul haqiqi, watan shine fara wanda babu wani abu kafin shi. To shi ma wannan alhamdulillahi rabbil alamin ɗin nan shi ma farawa ne. Akwai hadisin da ya zo da wannan riwaya, duk wani aiki da aka fara shi ba a fara shi da bilhamdulillahi ba, fa huwa ajzamu. Riwaya biyu, ɗaya bi bismillahir rahmanir rahim ko ɗaya kuma bilhamdulillahi rabbil alamin. To jam'an lirriwayataini, domin aiki da duka riwaya guda biyun nan, sai malamai sai su ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma shi ma alqur'ani ya kai fara bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo shine alhamd, dukkan yabo, zuga, godiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uhsu ala wajhil maddahin turab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka zo ka samu mutum kai ta zuga shi, kai ta yabonsa, kai ta fafaɗan maganganu akai. Annabi ya ce duk wanda gogan suna haka, ku watsa ƙasa ma a fuskan su. Shi yasa idan masu zugan nan, masu kirari sun zo, ku daina ba su kuɗi, ku daina ba su kuɗi, su je su nemi sana'a, saboda a lokacin ne za su ɗauki siffan Allah su baka ba tare da ka sani ko sun sani ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a hadisin Abi Bakrata wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar yake cewa ja'a rajulun min al-yahudi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad lutima wajhuhu. Wani mutum daga cikin Yahudawa ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an mare shi a fuska. Faqala ya Muhammad, sai ya ce ya kai Muhammad, ba musulmi ba ne ko? Sai ce ya Muhammad. Mara sabon manzo Allah ne, akwai ladabi ko za su ce ya Rasulullah, saboda Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Sai ce ya Muhammad, inna rajulan min ashabika min al-ansar qad latama fi wajhi. Ɗaya daga cikin sahabbanka cikin mutanen Madina ya zo ya mare ni. Kun ga me ya kawo ƙara wajen wa? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku kira mun mutumin nan da ya maru wannan ba Yahuda. Fada'auhu, sai suka kira shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, me yasa ka mare shi? Sai ce ya Rasulullah, inni marartu bil yahudi, na wuce sai ga wannan ba Yahudan nan, fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji shi yana cewa wallazi istafa Musa 'ala al-bashari, ina rantsuwa da wanda ya zaɓi Musa ya fifita shi akan dukkan mutane. Sai na je na same shi na ce wa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana so ka ce hadda Muhammad? Allah ya fifita shi akan hadda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhatni ghadbatun, sai fushi ya ƙwace mini, sai na gaura masa mari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la tukhayyiruni min bainil anbiya, kada ku kuskura ku dinga fifita ni akan sauran annabawa. Innan nasa yas'aquna yawmal qiyama, ku sani ba Allah ya gaya mana wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah ko? Za a yi tsawa ta farko, duk wanda yake sama, duk wanda yake ƙasa zai faɗi ya mutu sai wanda Allah ya so, kamar hurun ain, kamar su Jibril, kamar su Israfil da sauransu, illa man sha Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akunu awwala man yufiqu, ni ne farkon wanda zai tashi. Shine wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi adama, ko ni ne shugaban dukkan yaran Annabi Adam, duk wasu mutane ni ne shugaban su. Wa ana awwalu man tanshaqqu al-ardu anhu yawm al-qiyamah, kuma ni ne farkon wanda ƙasa za ta buɗe mutane su fito. Ba Allah ya ga mana idza zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu athqalaha ko? Yace amma da na farka ɗin nan, fa idza ana bi Musa, na farka fa na fito daga ciki ko, sai ga Musa akhizun, yana riƙe ma da fila daga cikin filas ɗin al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Yace ban san shin Musa shi Ya riga ni tashi ne, ko kuma shi bai ma mutu ba sanda aka yi wannan tsawon? Allah ya saka masa bi saqati tur, da sanda yayi wannan suman nan, sanda ya ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ka nuna min in ganka. Sai Allah ya ce me? Lan tarani, ya kai Musa, a duniyan nan ba za ka ganni ba. Walakin anzur ila aljabal, ga wani dutse can, kalle shi, fa in istaqarra makanahu, in ya tabbata a wajensa, fa sawfa tarani, to zaka ganni. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa. Ai Musa ya faɗi a lokacin ko? To shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to ina ga wannan faduwan shi ya riga yayi tashi, amma zan farka zan ga Musa shi already ya farka. Don haka kada ku kuskura ku dinga fifita ni akan me sauran annabawa. Shine malam ya fito mana da karatu ko ranar da aka yi taron wa'azin Jama'atu Izalatul Biɗa. Annabi ya ce ana sayyidu waladi adama ko, ni ne shugaban dukkan mutane. Wannan khabar yana ba mu labari haka yake, ko kaki ko kaso haka ne. Amma da ya ce la tukhayyiruni min bainil anbiya, wannan kuma insha'i ne ya hana ka. Wal khabaru muqaddamun wal insha'u muqaddamun ala al khabar. Ana gabatar da insha'i ne akan me? Bari ba ku misali. Ga kofin ruwa nan, sai wani ya ce wannan ko wannan ruwan nan fari ne tarba abin da ya same shi. Sai wani ya zo ya ce kada ka sha ruwan nan, ɗazu kamar haifo ya zuba a ciki. In haifo ya zuba a ciki zai canja kala ne? Ga shi nan farin nan ne, yadda wancan ɗin ya ce farin ne, ai farin ne ga shi nan. To wanne za ka ɗauka? Eh, za ka sha? Ba za ka sha ba ko? Kaga ka yi amfani da insha'i, hanin nan da aka ma ka hannu. To don haka wani lokaci mu ne muke jawo ma kanmu fitina. Allah ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Za a jarabce ku a cikin dukiyarku, za a jarabce ku a kawunanku. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-ju'i min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiris sabirin. To Allah ya gaya muku za a tabbas za a jarabce ku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku adan kathira. Kuma za ku ji cutarwa, magana ta ɓata rai, magana ta cutarwa mai yawa daga mutanen da suke an ba su littafi kafin ku, Kristan da Yahudu kenan. Wa min alladhina ashraku, haka da waɗanda suke mushrikai. Za ku ji duk maganar da ba kwa so, za ku ji ta a bakin su. Amma sai Allah ya ce mai wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wannan sahabin nan da ya ji wannan bayahudan nan yana cewa wallazi istafa Musa ala al-bashar, me ya kai shi ya mare shi? Ba kishi Annabi Muhammad ba ne? Shi wannan bayahudan ya yarda Annabi Muhammad manzo ne? To me kake tsammani dama daga wajen shi? Kun fahimta? Sannan da aka zo aka gaya ma annabin, annabi ya ce ku je ku kashe shi ko ku masa wani abu, me yayi? Faɗa yayi musu ma. Saboda haka a matsayinka na musulmi, in ka ji irin waɗannan maganganu daga waɗanda ba musulmi ba, Allah ya ce ne wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, ku yi haƙuri kenan. Ba kamar yadda mutanen mu sun ji yanzu wancan yarinyan da aka kashe a Sokoto, cewa ta zagi annabi ko ta yi faɗi magana, mu ba ma yi, mutanen mu ba sa yi. Akwai wanda ni ya zo ya samu yake ce mun kaga wannan abun, ya ciro kuɗi ya ce kaza ne, kuma zan je in kashe shi yanzu, saboda wai ya samu wani ilimi, komai ya zama Allah, wannan abun ma da yake hannun shi kaza ne, zai je ya kashe. Sai ya je ya siya dabino ya kashe shi kenan.
Duk wani abu da kake tunani na muzantawa, na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake tunani kana ji daga wanda ba musulmi ba, wallahi musulmi suna yin sama da shi yau ɗin nan, suna yin sama da shi. Amma menene hanyar kuɓuta? Hanyar karatu. In ka yi karatu ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ma ku dinga zuga shi, ya ce ku daina zuga ni kamar yadda Nasara suka dinga zuga Isa ɗan Maryam. Innama ana abd, ni ɗin nan fa bawa ne. Duk sanda kuma kuka tashi addressing ina, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Shi yasa sahabban manzo Allah ku ya Abdullah, ya Rasulullah. Waɗannan manya-manyan kalmomin nan kuna jin su, kun taɓa jin su daga bakin sahabbai irin su Umar, irin su Abubakar, irin su Usman? Kun taɓa jin su? To kuma duk wani abu da za mu koya na mu'amala na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa girmama shi sama da yanda Abubakar ya girmama shi ba. Ba za ka taɓa girmama manzon Allah sama da yanda Umar ya girmama manzon Allah ba. Ba za ka taɓa yi sama da yanda Usman ya girmama manzon Allah ba da sauran sahabbai. Ba ka taɓa girmama shi sama da haka ba. Amma waɗannan kalmomin, ya Muhammadu ka yi kaza kaza da ni, na muka samu waɗannan abubuwan. Mutum zai aikata abun da zai kai shi aikata shirka ma ba tare da ya ankara ba. Allah kare mu. Saboda haka wannan shine alhamdulillah, a daina zuga kowa sai wa? Sai Allah. Zuga na Allah ne shi kadai. Rabbil alamin, kuma Allah nan shine ubangijin al'alami, na jam'i ne na al'alam. Al'alam kuma shine duk abin da ba Allah ba. Duk wani abu da ba Allah ba, al'alam. To Allah shi ya duk waɗannan abubuwan. Fatirus samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al'an'ami azwajan yazra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un. Allah shi ya ƙage halittan sammai, shi ya ƙage halittan ƙasai, shi ya sanya kuke ga su ga kunan aure aure cikin mutane da dabbobi duka Allah ya sanya aure. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah yana multiplying ɗinku, yazra'ukum fihi, sai ya ce laysa kamithlihi, ba wani abu da ya kama da Allah. Kun san me ma'anan wannan? Balle yayi irin abun da Allah zai iya yi. Akwai wata karin magana da Hausa suke cewa ba ki da gashin wance, eh, kike so kuma ki kitsonta ko? Dangote ya yi refinery, zaka iya yi? Ba za ka iya yi ba. To Allah babu irin shi balle yayi abin da yake yi. Shine ma'anar laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To amma fa kuma yana da sifofi, ba kamar yadda Jahmiya suke kore, Mu'attila suke kore ma Allah sifofi ba. Duk da babu irin shi, wa huwa as-sami', shi mai ji ne. Ya yake ji? Wannan ba ruwanka, ba ruwanka. Albasiru, Allah yana gani. Ya yake gani? Babu ruwanka. Wannan ita ce aqidatu salaf, ita ce aqidar da muke kai. Ba ruwanka ka ce a to Allah ya ce babu wani abu da ya kama da shi, amma ga dan adam yana ji, kuma ka ce Allah yana ji. Ai shi Allah ne ya ce ma wa huwa sami'u. Ko kirkirar magana akai? Ba kirkirar magana akai ba. Rabbil alamin, duk wani abu da yake mawjud, samamme ko wanda ba Allah ba ko, to alam ne, Allah ne ya yi shi. Kuma in Allah ya ga dama zai tafiyar da komai, in ya sha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha. In Allah ya ga dama gaba ɗayan mu nan zai shafe mu, zai halaka mu, ya tafiyar da mu, kuma bai cutar da shi da wani abu ba. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya kawo wani abu bayan ku abin da ya ga dama, kama an sha'akum min zurriyyati qaumin akharin, kamar yadda ku ɗin nan kuma daga tsatson wasu ne ya ciro ku, kamar yadda ku ɗin nan daga tsatson wasu ya ciro ku ko, to in ya ga dama mu ma yau zai tafiyar da mu ya kawo wasu.
Saboda haka mutum ya san wane ne Allah. Shi yasa zamu ga farkon abin da zai ce mana a nan wajen, awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu. In muka zo wajen za mu yi magana akan tauhidi insha Allah, za mu yi magana akan tauhidi. Amma yanzu ar-rabbu shine al-khaliqu, shine wanda ya halicce mu, shine malikin nasi ɗin nan, shine ilahin nas ɗin nan.